Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan wannan shiri na mai albarka. Darasin mu ne zan nuna muku wasu boyayyun sirrika a cikin Google Play Store. Mutane da dama suna amfani da Google Play Store, amma akwai wasu abubuwa wanda ya kamata a ce sun san su, ko kuma ka san su amma ka manta, ko kuma baka ba su muhimmanci ma ba ma ka san wani amfanin su ba. To darasin da na zan nuna muku wayannan sirrika guda uku a cikin Google Play Store. To amma kafin nuna muku, ina roƙon alfarma da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa da za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku wasu sirrika guda uku a cikin Google Play Store. Mutane da dama ba su san wayannan sirrikan ba, wasu kuma kun san ilimi yana da faɗi, wasu zai iya yiwuwa sun sani, wasu kuma ba su sani ba, amma dai ina kyautata zaton mutane da yawa ma ba su san shi ba. To menene wayannan sirrika? Abu na farko da za mu fara yi, sai mu zo mu shiga cikin Google Play Store ɗinmu. Sai mu zo ga Google Play Store, kowa ya san shi saboda duk wayar Android tana da shi. Sai mu danna akai. Muna dannawa akan Google Play Store. To yanzu wane sirri za mu fara gani? Sirri na farko shine, wani lokacin muna ɗauko application a cikin Google Play Store, amma sai bayan mun ɗauko application sai mu gane kan cewa wannan application ɗin ma ashe na banza ne, ba shi da kyau, ba mai kyau ba ne ba, abin da muke nema ba shi zai mana ba, ko kuma mun ɗauko shi muna tunanin ma yana da kyau, amma cikinsa gaba ɗaya abin ba mai kyau ba ne. Wannan irin ma ka ga mutum daga ƙarshe ya ji haushin application ɗin, daga ya ɗauko ma ya ga kan cewa shirme ne, sai ya goge. To ya za mu yi mu gane? Sirri na farko shine zai nuna mana yadda zaka gane shin application ɗin da zaka ɗauko yana da kyau ko kuma ba shi da kyau. Kafin ma ka ɗauko shi, kana so ka gane kan cewa application ɗin yana da kyau ko ba shi da kyau. Yanzu misali, yanzu kamar bari in gwada misali da wannan application ne a Google Play Store, ko kuma bari in gwada misali da application ɗin da nake sa mutane suke ɗaukowa. Yanzu bari in zo nan gurin in gwada ɗauko misali. Kowane application in ka zo zaka rubuta sunansa a nan gurin. Kana so ka gane kan cewa application ɗin nan mai kyau ne ko kuma mara kyau, shin an yi shi da tsari ko ba shi da tsari, duk dai zaka gani. Yanzu misali na taɓa ba da a bidiyo na na shekaran jiya, na ba da misali na ce a downloading wannan application ɗin Test M. Kun gani, Test M, suna application ɗin Test M. Sai in danna akai. Na sa mutane sun ɗauko shi wannan application ɗin. Misali wannan application ɗin kaje, ko kuma duk wani application ɗin da kake so dai ka gwada a Google Play Store. Yanzu wannan application ɗin kun ga na ɗauko shi. To amma me ina so na gane kan cewa wannan application ɗin yana da kyau ma kafin na danna na installing akan wayata, kafin ma na ɗauko shi nake so na gane yana da kyau. Ya za a yi na gane? Sai ka yiwo kawai, kana buɗe application haka, sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwo a ƙasa zaka gani wannan rating ɗin da kuka ji muna faɗa, 4.3 star. Sai ka yiwo ƙasa, zaka ga me mutane suke faɗa akan application ɗin. Idan application ɗin yana da kyau, zaka ga suna cewa eh, application ɗin nan mai kyau ne. In ba shi da kyau, zaka yi ta ganin comment ɗinsu ta ƙasa. Kun gani, ga su nan duka. Yanzu misali kamar wannan comment ɗin na farko, suka ce, "Good app, but I'm a little concerned about the fingerprint and camera test. Accept face recognition, fingerprint only accept." Wannan dai yana magana kan cewa ya yaba application din, amma shi yana son application din ya dinka a tabbatar masa da fingerprint da camera test na application da zai ɗauka. Sai wannan kuma aka ce, "One can go to diagnose phone from every angle. Nice app." Kun ga wannan ya yaba application din, ma'ana application din yana da kyau. Sannan na uku nan shi ma ya ce, "Very good app." Ya ce wannan application din yana da kyau. "I suggest you to test your smartphone by this application." Ya ce yana shawartar ku kan cewa ku gwada wayoyinku da wannan application din, ma'ana wannan application din yana da kyau. To kun gani, ma'ana to kafin ka je kai downloading, bayan ka ga wannan abubuwan, idan abubuwan da kaga mutane sun faɗa ka ya burge, kawai sai ka zo sai ka danna install. To bayan shi ma misali, bari mu dawo farko. Sai wannan application din gashi nan. Misali bari in ce wallpaper. Wannan misali application ne, sai in danna akai. Ina dannawa akai shi ma, idan ka yo ƙasa zaka gani. Kun ga wani ya ce shi ba, "I really like this app." Ma'ana ya ji daɗin wannan application din. Sai wannan ya ce, "I love anime and this just had every anime wallpaper you could think of." Wannan shi ma yaban application din yake yi tun kafin ma kai downloading. Kun gani, "Such an amazing application with a lot of rare wallpaper." Wannan yana yabon application, yana cewa wannan application din mai kyau ne da kuma wallpaper wa'anda misali ba su baza gari ba, irin sababbi dai haka wanda mutane da yawa ba su san su ba. To duka dai ga su nan dai. Haka ake gane application mai kyau da kuma mara kyau tun kafin ka yi Installing ɗinsa. To, menene abu na biyu? Abu na biyu, sai mu dawo baya shi ma. Muna dawowa baya kamar yadda kuke gani, sai ka zo sai ka danna akan nan gurin haka. Kana danna akan nan gurin, sai ka zo ga guri da aka rubuta Play Protect. Wani lokacin muna amfani da wasu application da za su iya illata mana waya, ko kuma mun ɗauko application wanda zai iya ba mu matsala akan wayoyinmu, ba mu da tsaro, ko yana satar bayananmu ko wani abu haka. To yanzu sai muke so mu gane kan cewa shin a wayar mu akwai application, akwai malicious application, ma'ana application wanda zai iya ba mu matsala. Sai ka zo kamar irin su, abin da ake nufi da malicious, kamar irin su virus, trapdoor, Trojan horse, su waye waye, irin su Trojan horse, abubuwan da zaka ɗauka application ne mai kyau, sai ka zo ka buɗe sai ka ga kan cewa ai illa ne a cikinsa. Za a yi masa design mai kyau application din, amma daga baya sai ga suna satar bayananka ko kuma wani abu. Irin su trapdoor, su kuma su keylogger da sauransu, duk satar bayanai suke. To wannan application, wannan Play Protect din zai nuna maka shin kan cewa a wayarka akwai application da zai iya cutar da kai, kamar irin su application masu virus. Duk da dai waya ba kwamfuta ba ce, amma zai nuna maka application ɗin da yake da illa akan wayarka. Sai ka zo ka danna akan Play Protect ɗin nan. Kana danna akan Play Protect, zai maka haka, zai nuna maka haka. Kun ga yanzu ya nuna min kan cewa "No problem found", ma'ana kan wayata babu wani application mai matsala, ba da problem akan wayata. Sai aka ce "Recently scanned apps", ma'ana ya min scanning application. To idan ina so in gane shin wayar da akwai application masu illa, ya zan yi na gane? Sai in zo nan gurin, sai in danna scan. Kun ga ina danna scan, yana duba min kan wayata gaba ɗaya. Idan da akwai application mai illa, kawai zai ce min a ga application kaza. Yanzu kun gani a haka yana scanning, sai mu dan jira dan lokaci. Yanzu kun gani ya gama scanning, ya ce "No problem, no problem found, no problems found", ma'ana babu wani matsala akan wayata. To wani lokacin kuma zaka iya shiga ka ga gurin a kashe, baya nuna ma. Idan Play Protect ɗin nan a kashe yake, to wayarka ba ta da tsaro, kawai komai ma zai iya faruwa da ita, kowane application zai iya shigowa kan wayarka ya baka matsala. To idan ka gan shi a kashe, za ka kunna? Sai ka zo kan wannan abin kamar notin na haka, sai ka danna akai. Kana danna, wasu zaka ga gansu duk a haka a kashe. Bar ku gani, zan kashe. To kun ga na kashe. Idan na dawo baya, kun gani me aka ce? Aka ce "Turn on Play Protect scanning". Aka ce "For security, turn on Play Protect." Saboda tsaro ka kunna Play Protect to check apps from outside the Play Store. Play apps are automatically scanned. Application ɗin da suke cikin Play Store su automatically ake scanning ɗinsu, su Google suke scanning. Idan suka ga ba shi da kyau, shi kansa wanda ya developing application ɗin, za a yi flagging ɗin application ɗin out, ma'ana za a kori application ɗin daga cikin Google Play Store, saboda suna so su tsaftace environment ɗin, ma'ana gurin Google Play Store. Idan kuma ya kasance ana downloading application ta cikin browser, kamar yadda nake gaya muku, wasu application ɗin zaka gangan su ba a samun su a Play Store, sai dai a ɗauko su ta browser. To idan ka zo kai scan ta nan gurin, idan application yana da matsala zai nuna maka. To kawai sai ka tabbata ka kunna shi haka, zai kunna haka. Kana kunnawa zai maka scanning. In ka gan shi a kashe, in ka ga gurin a kashe kamar yadda na nuna muku a nan haka, sai ka zo, misali ka gan shi a kashe duka haka kamar haka, sai ka zo duka ka kunna su. To wannan shine application sirri na biyu akan wayar Android. To sirri na uku kuma shine wani lokacin muna neman application bayan mun cire shi akan wayar mu, mu yi mu manta sunansa, kuma mu manta ma ya ma kalar application din yake. To wannan sirri na uku zai nuna maka duk application din da ka taɓa ɗorawa akan wayarka, ko da ka goge shi za ka gan shi. Inda Gmail ɗin da ka saka a Google Play Store shine ma'ana asalin Gmail ɗinka. To kana so ka ga duk application ɗin da ka taɓa ɗorawa akan Google Play Store ɗinka, sai ka zo nan gurin, layukan nan guda uku haka. Kana dannawa a nan gurin, sai ka zo My Apps and Games. Ina zuwa wannan ne. To My Apps and Games, sai ka danna haka. Kana dannawa akai, ga guri nan da aka rubuta library. Kana danna akan library ɗin nan, zaka ga duk application ɗin da ka taɓa sakawa akan wayarka ta Android ta email ɗinka, duk zaka gan shi a nan gurin. To in ma so kake yi ka dawo da shi, ka sake installing, ka mai da shi kan wayarka, kawai zuwa zaka yi ka danna install akan nan gurin. Amma duk wanda ka cire a nan gurin, ka danna wannan cross ɗin, misali ka danna haka ka cire shi, to ko ka dawo ba za ka ƙara ganin application ɗin ba. To yana da matuƙar amfani ku bar duk application ɗin nan, saboda kamar yadda na faɗa, wani lokacin zai iya yiwuwa ka manta application ko ka canja waya ka manta sunan application ɗin. Idan ka zo nan gurin za ka samu damar dawo da shi. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi ta gano duk application ɗin da ka saka a wayarka ta Android. Kuskure kuma ku gafarce ni.
Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.